Yawwa, 'yan uwa, ku biyo ni na nuna muku ɓangaren abinci na wannan gida, inda mutane ne 'yan ƙalilan cikin jami'ai ma da suka saura. To sai ya zama ko da an kawo abincin ma za ga ba masu cin abincin. Bari mu shiga mu gani, za mu je har kicin insha Allah. Ga ma wasu daga kwanukan abinci da aka kawo, amma kuma mutanen da za su ci abincin ne sun yi ƙaranci ainun, ainun, ainun. Bari mu shiga ɗakin cin abincin mu gani ko yaya lamarin yake. Gani nan, bari in shiga ɗaya daga na'urorin hawa sama, wato lift kenan. Ga wannan ina shiga, nan ma ba mutane, ya shige ma na'urar ma ita take jira na kenan. Bari ga hawa na restaurant, wato restaurant ɗinnan shine wannan hawan. Zan danna na ga in na je me zan samu a wajen. Shin akwai abinci ne ko kuma ya wajen yake? Yawwa, to na'ura ta rufe, muna ci gaba da tafiya. Za mu je mu, yawwa. Restaurant floor, wato wajen cin abinci kenan. Ga nan wannan waje na cin abinci, zan duba shi. Alhamdulillah, 'yan uwa, har ila yau ina so in nuna muku inda alhazai ke cin abinci ko jami'ai na masu yi wa alhazai hidima ke cin abinci. Wannan wajen shine wajen. Ɗaki ne musamman mai kyau inda ake cin wannan abincin. Amma ka ga da yake mutane ba sa nan, sai kujeru kawai ba kowa. Allahu Akbar. Kaga ko an kawo abincin ma ba mai ci kenan. Ga su nan. Kujeru ba kowa. Ku duba yawan kujerun nan amma ba kowa. Ga wasu nan ma duka an jijjingine su, an ɗaura wasu kan wasu. Ba kowa. Ga wani sashi ma na wannan ɗakin cin abinci na gidan waɗannan jami'ai na alhazai. Alhamdulillah, nan ma wato ba kowa, sai kujerun kawai suna zaune. Ga wani sashi ma ba kowa, sai kujeru kawai. Wannan ya nuna komai yana da farko kuma wato komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ka duba jerin kujerun nan kakkaf, da nan ake taruwa a zazzauna. Kowa yana jira, wani ma yana son lalle a bashi kafin a ba wani, saboda watakila yana son cin abincin da gaggawa. Amma yau an wayi gari ba kowa. Kowane irin abinci za a shigo da shi nan babu wanda zai zo ya ci. Wannan rayuwar duniya kenan, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Allahu Akbar. Wannan wajen fa ba irin nau'in abinci da ba a kawo ba. Abinci mai daɗi, abinci wanda ya tattara duk abin da ake buƙata na abinci. Amma an ci abincin an gama. Amma kuma kowa ya tafi ba tare da ya tafi da komai ba. Allahu Akbar. To rayuwar kenan. Allahu Akbar. Gaba ɗaya kakkaf a wannan wajen ina jin abin da na gani kawai wata gora ce 'yar ƙarama ta ruwa wanda wani ya sha kafin a zo a ɗauke. Nan ma ina jin ba ma tun yau ba ne ma aka, watakila ma wani ne kawai ya shigo ya ci abinci shi kaɗai, ko da daga cikin ma'aikata ne ya fita kawai. Amma dai ga shi nan ba kowa. Ga ma irin kujerun nan na in kana da abokai ku kamar ku huɗu sai ku zauna ku ci abinci. Amma yau sai kujerun ne kawai ba kowa. Kai, duniya tana da ban tsoro fa.
'Yan uwa, inda kun san yadda wajen ne yake cika, Allah za ku, na jin za ku yi mamakin wannan gun yadda ya zama yau. To haka wata rana duk ko ina ma haka zai zama. Za a yi ta taruwa, a yi ta damuwa, a yi ta abubuwa, amma a kwana tashi sai ka zo ka taras ba kowa. To in haka ne, me ma zai sa mutum ya riƙa tada hankalinsa ne ma a rayuwa? Ga wannan sashin, wannan sashi duk an naɗe kujerun kawai. An tattara su an adana su a gefe ɗaya. Sai kuma wata rana idan Allah ya sa akwai masu damar sake zuwa wannan waje ko wasu baƙin na daban sa yi amfani da su. Amma ina mai tabbatarwa cewa wani kan shi kenan. Yanzu mu ne ko wasu ne, shi kenan ta ƙare kenan. Allah ya karɓi ayyukanmu na ibada, Allah ya sa a dace.